To fa, shirin fim ɗin Ƙaddara ya ɗauki zafi kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kana bibiyar shirin fim ɗin Ƙaddara, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu tattauna da kai a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a shirin fim ɗin Ƙaddara ɗin. Wanda mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa dole Haidar ya saki Maimuna sakamakon irin marin da ta yi mai, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Haidar dole ya rabu da Maimuna. Kamar yadda a yanzu haka Maimuna ta fusata, ita ma tana ganin cewa duk abin da Haidar zai mata ya mata, domin kuwa ta gaji da irin zarge-zargen da yake mata akan rayuwar aurensu, domin kuwa ita bata taɓa tunanin cewa Haidar ɗin haka yake ba, domin kafin su yi aure wasa da dariya suke yi a tsakaninsu. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas irin wannan kishi yana da muhimmanci maza su ringa yi a kan matansu. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa wannan kishi yayi yawa, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka ci gaba da samun maza masu irin wannan kishi, to tabbas mata ba za su ji daɗin rayuwar aurensu ba, domin kuwa kishi yana da kyau, amma kuma kishi na hauka ba yi da kyau. Bai kamata a ce a ringa samun mazaje suna kishi akan irin yadda Haidar yake wa matarsa ba Maimuna, haka zalika kuma da zarge-zargen da yake mata. Ita kanta Maimuna yanzu haka abin da yake ɓata mata rai ba komai ba ne ba illa zarge-zargen da yake mata da cewa tana abubuwa kafin ta yi aure. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa hakan tana faruwa a yanzu haka, za ga cewa mafiya akasarin mata kafin su yi aure suna abubuwa a waje, amma kuma da zarar sun shigo gidajen mazajensu sai ga cewa sun daina wannan abun. Amma kuma a yanzu haka zarge-zargen da suke tsakanin mata da miji hakan yana faruwa a gaske, kamar yadda yake faruwa tsakanin Maimuna da Haidar a cikin shirin fim ɗin Ƙaddara. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan shirin fim ɗin shiri ne wanda ya kamata a ce mutane su ba shi muhimmanci, ba don komai ba illa ganin inda wannan fim ɗin ya dosa. Domin a yanzu haka irin yadda mutane da yawa suke rayuwar aure haka ce a gaske. Mun za ga cewa mutum ya auri mace, amma kuma daga baya sai ya koma yana zargin ta. Bayan farko kuma bai zarge ta ba, sai bayan ta shigo gidan sai ya fara zargin ta. Kuma hakan mai sauraro ka san cewa bai dace ba. Kamata ya a ce tun tana waje kafin ka aure ta kai binciken da za ka yi. Idan ta shigo gidanka ka tabbatar da cewa zaman lafiya za ku yi, ba hayaniya ba kuma ba zarge-zarge ba. A yanzu haka a shirin fim ɗin Ƙaddara wannan mari da Maimuna ta yi wa Haidar ya jawo cece-kuce, haka zalika mutane da yawa sun yi farin ciki da wannan marin. Ni ma kaina na yi farin ciki da wannan mari da Maimuna ta yi wa Haidar. Kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka ka yi farin ciki, amma kuma Maimuna fa dole sai ta karɓi sakamako a gurin Haidar, domin kuwa ba zai bar ta haka ba, sai ya sake ta. Domin kuwa mutane da yawa suna ganin cewa zafin zuciyar Haidar ba zai bari ya bar Maimuna ta ci gaba da rayuwa a gidansa ba, sakamakon yadda yake mata wannan zarge-zargen. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka wannan shirin fim ɗin na Ƙaddara yana matuƙar burge ka sosai matuƙa, domin kuwa duk wanda yake bibiyar wannan shirin fim ɗin ban taɓa jin wanda ya fito ya bayyana cewa wannan shirin fim ɗin bai burge shi ba, irin yadda ake hayaniya da hargitsi da kuma ilmantarwa a cikin wannan shirin fim ɗin na Ƙaddara. A yanzu haka mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda aka saurari wannan labari akan wannan shirin fim ɗin na Ƙaddara, domin mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu akan wannan shirin fim ɗin na Ƙaddara, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa har yanzu ba a yi fim mai ilmantarwa da nishaɗantarwa da faɗakantarwa kuma da abin da ake yi a gaske ba kamar wannan fim ɗin na Ƙaddara. A yanzu haka mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda aka saurari wannan sharhi akan shirin fim ɗin na Ƙaddara. Ya kake gani za ta kaya a cikin wannan shirin fim ɗin? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a dangane da wannan shirin fim ɗin na Ƙaddara. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.